Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗaurin goro kashi na 22. Kuka Aminatu take sosai wanda ta gaza ɓoye shi. San bata taɓa tunanin ko kawo a ranta wani abu makamancin haka zai bullo mata irin wannan lokacin da ta cire rai da komai ba. Mahaifiyarta yau ita ce a gabanta cikin yanayin da ta gaza fuskantar da za ta ajiye shi. Kaɗan kaɗan yake murza hannunta cikin salon sarar rashinta, sai dai ta gaza tsaye da hawayen. Idan da za a faɗa mata cewa za ta riski irin wannan ranar, za ta iya ƙaryatawa. Sai gashi ta riske ta cikin yanayin da bata taɓa zato ko tsammani ba. Shigo Daɗi ya tsaye da komai, da sauri Alhaji Marwan ya tare shi da abin da yake faruwa. Ya tsorata ainihin da lamarin Adam. Ashe zai iya aikata haka gare su? Tabbas Adam ya yi nisa a cikin ƙiyayyarsu. Ya zama dole su ajiye duk wata alaƙa su hukunta shi hukunci mai tsanani. Ina ganin dole a samu sauran mutanen da suka taimaka wajen bashi haɗin kai. Tabbas suna buƙatar hukunci mai tsanani. Abin da ne tunani kenan. Dole gobe kowa ya zo, ya zama yana nan, kuma ya zama dole da ta fayyace wa kowa babban sirrin da ke lulluɓe a zuciyarta. Ina fatan ya zama abu mai sauƙi da za mu iya ɗauka. Alhaji Marwan ya ce yana kallon Aminatu da yake ji kamar ya ɗauke ta ya saka ta a jikinsa. Tun ranar da ya fara ganin ta ya kasa tantance abin da ya sa ya ji wani iri game da ita. Ashe jininsa ne yake yawo a cikin jikinta. Tashi Ami ta da kyar bayan ta gama bawa kanta ƙwarin gwiwa tunkarar ta. Tashi Faruk ya yi bata wajen yana komawa gefen Kamal. Da kyar ta daga hannayenta ta ɗora su a saman kan Aminatin. Kuka ya kuma ƙwace mata. Wace irin rayuwa ‘yata ta yi, wace irin wahala ta sha, wannan wace irin ƙaddara ce? Dago fuskar ta da ta cika da hawaye ta rungume Amin da dukkan sauran ƙarfinta. Abin da take jira kenan, ita ma ta yi saurin sa hannu ta zagaye ta tana shafa kanta. Ki yafe min, ki yafe min dan Allah. An cuci rayuwarki, an sa ki maraicin ƙarfi da yaji tun a ƙarancin shekarunki bayan baki da haƙƙi akan kuskuren da muka aikata. Ammi ta ja sunanta cikin tsananin kuka da ta kasa tantance na farin ciki ne ko na akasin haka. Shh, karki kuka. Kukanki ya ƙare, ki ƴar gata ce ta kowane ɓangare. Ba zan taɓa yafewa Adam ba, ya cuce ni cuta mafi muni. Akan me zai raba uwa da ita tun zuwan ta duniya? Wannan wani irin rashin imani ne. Akan kuskure ɗaya, ɗaya tak? Waye baya kuskure a rayuwa dan Allah? Idan Alhaji Marwan ya kaɗa sosai ya ja, tabbas Adam ya yi masa cuta mafi muni. Ba zai taɓa yafe masa ba, ba zai taɓa ƙyalewa ba sai ya nuna masa akwai bambanci. Matsawa ya gaban sa ya riƙo Amina ta yi miƙar da ita. Girgiza mata kai ya shiga yi alamun ta yi shiru. Da sauri ta faɗa jikinsa tana sakin kuka, muryar ta soma dashewa. Murmushin ƙarfin hali kawai yake, dan yadda yake jin zuciyarsa zai iya kukan. Ta jima a jikinsa tana kokawa da zuciyarta. Da gefe Faruk ya raɓe ya fita yana jawo musu ƙofar. Kai tsaye gida ya nufa domin ɗauko Iman. A yau ya fi kowa murna. Anti Safiya ta gama shirya suke nan shirin kwanciya bacci ya shigo. Daguwa ta ta kalle shi. Karka ce min ɗauke ta ka zo yi. Anti ya ce yana murmushi. Na ga alama ne a yaran zamani. So kansa yana dariya ƙasa ƙasa. Zan kai ta ne wajen Ami da Anti. Au, to mana. Na ta ko rashin ta idan ne ya motsa. Murmushi ya kama ni Iman din suna barin ɗakin. Yanayin tafiyarsa kaɗai za ta gamsar da kai da irin yadda yake ji. Farin cikinsa ya gaza ɓoyewa kwata-kwata har ya danganta ta da ɗakin da suke. Ya sa hannu kaɗan ya buɗe yana nuna mata ciki. Shiga wajen Ummi kin ji? Ɗaga mishi kai ta sa kai tana kallon ko ina. Duk suka juyo suka zuba mata ido. Da sauri Ammi ta tashi ta nufe ta tana goge fuskarta. Alhaji, kaga ikon Allah, kalli Alhaji. Alhamdulillah, ya ce na miƙa mata hannu. Zo ni ji ki kusa da ni, matsonan sabuwar amaryata. Ya ƙara shi cike da barkwanci. Suka yi dariya haka da yake jin kamar ya gama cika burinsa. Ɗakin Ami ɗin ta ja su, ta rasa ina za ta saka su. Komai ta ɗauko sai ta mayar. Kamar a mafarki Aminin take ji. Yau ita ce tare da mahaifiyarta cikin yanayi mai daɗi, beyond her imagination. Ban samu rantsawa ba, dan ranar da ta fayyace mata dukkan rayuwar da ta yi. Ba ƙaramin girgiza Amin ta yi da labarin ba. Ta yi kuka sosai sannan kuma ta gode wa Allah da ya sa ‘yarta bata faɗa mummunan hannu ba. Ta samu ta yi karatu irin na ‘yanci. Za ta so ta ga Anas ya tallafa rayuwar ‘yarta, ya yi mata gata. A halin yanzu ita za ta tsaya wa ‘yarta ta bata kulawar da za ta manta raɗaɗin abin da ta ƙunsa. Duk da ba ta da tabbacin zai zo kamar yadda ya yi mata, sai dai ta gaza aiwatar da dukkan ayyukanta na ranar, tana dakon zuwansa. Ganin da gaske babu alamar shi, ya sa ta ɗauki wayarta ta kira shi. Hakuri ya ba ta yi mata alƙawarin zuwa gobe da ikon Allah. Shi ta za ta wuce ɗaki kiran Jafar ya shigo. Ta so sha'afa da dawowar tasa sai da ta ga kiran sannan ta ɗaga a gaggauce. Son, Mummy, yanzu za mu taso zuwa dare insha Allah za mu iso. Okay dear, Allah ya kawo ku lafiya. Kar ka manta da kun sauka ka sanar da ni. Idris zai jira ka ku taho direct, nan Faruk ma zai zo. Shikenan sai mun zo. Okay, bye. Ta ajiye tana ɗan bubbuga bayanta da ke ɗan mata ciwo. Tun bayan gano inda ‘yar uwarta take ta hau shirye-shiryen zuwa takanas wajenta. Bata sanar da kowa ba har ta gaban goshin nata. So take da ba su mamaki kawai, shi yasa ta gama shirya komai take so su je su haɗu. Ita, Jafar, Faruk da babbar yayarsa Anti Lami. Kwanan tsananin wuya Adam yayi ba su raga masa ba ko kaɗan, dan Daɗi ya ce kar su saurara masa. Bayan abin da Alhaji Marwan ɗin ya sanar da shi ya ƙara tunzura da lamarin Adam ɗin. Tabbas babu ɗigon tausayi ko rahama a zuciyarsa, don haka su ma ba za su raga masa ba. A gajiye Daɗin ya tashi kamar wanda aka yi wa duka, kwana yana tunanin tunanin yadda abubuwa suka dinga faruwa a ƙarƙashin ikon shi. Rainin hankalin da Adam ya yi masa ya fi komai taɓa shi.
Sai kuma rashin bincike da bai yi kwakwara akan case ɗin Momi ba. A yanzu babu wanda yake so kusa da shi sama da ita, sai dai ya san taurin kanta da kafiyarta ba lalle ta sako da wuri ba. Idan ma ta sako ɗin, dole ana buƙatar ta a yau. Ta zama tana wajen komai zai bayyana, amma waye zai kira ta ta yadda ta zo? Babu shi. Shiru ya cikin tunani kafin ya miƙe da sauri. Safiya ce kaɗai za ta sa ta zuwan dole. A gaggauce shirya ya fito. A gaggauce shirya ya fito, mama na ganin shi ta miƙe da sauri. "Alhaji, yau lafiya ka shige cikin wuri ƙarfe kanka? Da hankali na ya tashi, ban iya baccin kirki ba." "Baki da hurumin sanin abin da nake," ya ce na rabewa ta gefenta. Baki ta riƙe cikin tsananin mamaki take kallon sa. Sai da ya kai ƙofa sannan ya ce, "Akwai meeting da gaggawa ƙarfe 12. Idan lokaci ya cika ki same mu a gidan MD." Ya sa kai ya karasa fita yana jin kamar ya dawo da baya faffasa mata baki da hanci yadda yake jin haushinta. Rabi gidan ya tarar da su tsaye suna jiran sa, da suka sara masa da sauri. Ɗakin ya nufa suna take masa baya, ɗaya daga ciki saurin buɗe masa ƙofar. Kansa ya tura ciki na ƙare ma ko ina kallo, yana kwance ɗaiɗai yana fitar da numfashin wahala. Fuskarsa ta haye ta yi sintin kamar ba shi ba. Babu mask ɗin da yake sawa sai ainihin fuskarsa. Dagowa ya zuba wa daɗin ido har ya ƙaraso gabansa, babu ɗigo na sassauci a fuskar tasa. "Iyakar abin da za ka yi min kenan?" Adam ɗin ya ce yana murmushin ƙarfin hali. "Damage ɗin da ne muku kaɗai aka baku da shi na yi winning. Na lalata maka dukiya, na kuma cire haƙƙina daga ciki, sannan na raba ka da matar da ka fi so. Na haɗa ka da ɗanka tilo a duniya, na kuma sauya masa tunani a kanka. Yana maka kallon mara tausayi. Na raba shi da matarsa, abubuwan da na aikata maka suna da yawa. Kana tunanin wannan hukuncin kaɗai ya ishe ka ramawa?" Wuya daɗin ya riƙo masa ransa a matuƙar ɓaci. "Menene haɗinka da Hajara?" "Matan mu ce da muka yi tarayya a kanta." Da wani irin ƙarfi daɗin ya sa hannu ya hankaɗa shi ya bugu da bango. Ya bishe ya take na nuna masa hannu. "Sai na kashe ka. Kuna ina?" ya faɗa cikin ƙaraji. "Kar ku raga masa ko kaɗan, ku yi masa dukan da zai kasa magana. But I want him alive, har sai ya confessing dukkan laifuffukansa." Yes sir, suka amsa a tare suna yin kansa. A yadda ya shigo kaɗai ya sa suka sha jinin jikinsu, zama yana dafe kansa da hannu biyu. Matsowa da datti gabansa ta riƙo hannunsa. Idansa da suka soma kaɗawa ya ɗago mata cikin dashewar murya ya ce, "Adam yana cikin gidan nan, za a haɗu da kowa ƙarfe 12 na rana. Ina roƙonki da ki sanar da mu abin da kika sani idan an zauna." Da baya da baya ta koma ta zauna ba tare da ta ce komai ba. Girgiza kai kawai ya mai da dubansa wajen Anta Safiya ya ce, "Safiya." "Na'am yaya." "Dan Allah ya kira Abida ki convince ɗinta ta zo yau. Idan ni na kira ta ba lalle ta zo ba." "To yaya?" Ta tashi ta ɗauko wayar. Duk da tana tsoron yadda za su kwashe idan ta samu labarin tana ganin amma bata neme ta ba. Amma dole ta kira dan ba za ta iya ce masa a'a ba. Kira ta ta makala wayar a kunnenta cike da fargaba. "Rage yin volume ɗin can, Jafar." Ta ce kafin ta ɗaga tana gyara zamanta. "Hello, assalamu alaikum," ta ce kai tsaye. Hawaye ne suka tara a idan Anta Safiya, ta kasa magana. Sai da ta sake maimaita sallama kafin ta yi ƙarfin halin furta, "Anta Abida." A zabar ta miƙe, shi ma Jafar sai ya miƙe. "Safiya, Safiya, ke ce?" "Ni ce," sai ta sa kuka. "Kina ina? Yaushe kika zo Najeriya? Faɗa min yanzu zan taho, inna lillahi." "Ina Abuja anti, gidan su Faruk. Please ki zo anti yanzu." "Kina nufin can kika tafi? Daɗi miji Safiya. Su waye kamata ki fara nema? Tun yaushe ma kike garin kenan? Don tell me kin kwana biyu sai yanzu kike kira na. Ki haƙuri, duk tambayoyin nan idan kika zo zan amsa miki. Ni dai dan Allah ki zo." "Shikenan, zan zo na ɗauke ki right away, ba za ki sake zama a can ba. Ga nan za mu kamo hanya da Jafar yanzu." A ce zuciya ta sauke a hankali ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya." Juyawa ta yi wajen Jafar ba tare ta zauna ba ta ce, "Tashi Jafar, a ɗauko mota mu wuce Abuja, dole ta gudu gidan nan yau yau." "Mummy, wace haka?" ya tambaya. "Za ka gani idan mun je." Maganganun Iman ne tashi Aminatu, tana buɗe idanta abin da ya faru ya dawo mata. Kallon ɗakin ta wuyi zuwa lokacin ta tana a inda take, kan gadon mahaifiyarta. Sosai ta ji daɗin baccin fiye da wani baccin da ta taɓa yi a rayuwarta. Glass ɗin da ɗauka ta saka tana saukowa daga gadon. Buɗe ƙofar aka yi, ‘Yan ce da Daji cikin shiga alfarma. Kowannensu bakinsa ya gaza kuwa suka ƙaraso tsakiyar ɗakin suna duban ta. Zamewa ta da sauri za ta sauka, Ami ta yi gaggawar riƙo ta, a kunyace ta ce, "Ina kwana Daddy?" "Lafiya lau ‘yar albarka, wannan amaryar tawa sai da ta tashi kenan." Dariya suka sa gaba ɗaya sannan ta gaida Ammi ma. Toilet ta shiga da yake tana fashin sallah. Ta yi wanka ta to ɗaure da sabon tawul. A gefen gado ta ga wata haɗaɗɗiyar riga mai masifar kyau haɗe da wanda wuyas. Murmushi ta yi ta shiryawa cike da ɗauki. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba, ta jima gaban madubi tana kallon kanta. Flat shoe ta zira sabo mai kamar slippers, ta yane kanta da siririn mayafi. Idan ta ne sarƙe da nasa sanda ta fito, yana hakimci akan kujera, Imam na saman cinyarsa tana masa surutu. Zuba mata ido kamar zai lashe ta, ta yi ƙasa da kanta ta ƙaraso. "Kin yi kyau sosai," ya ce murya ƙasa. Ta ji shi sarai amma sai ta basar. Ta nemi waje ɗaya ta zauna a hankali ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau princess, ko na ce queen. Dan yanzu kin zama kamar kwai, na sani dan kallo zan zama." Murmushi ta yi mai aji, tabbas tana jin ta yanzu ta kai ta isa gugawa da kowa. Tunanin Shagari ya faɗo mata. Lokacin komawar ta yayi. "Ya kika ji? Kamar a film ko novel ko?" "Ina ji kamar I am the most happiest being on earth. Farin ciki na ba zai misaltu ba ya faru." "Alhamdulillah ya Allah, Allah shine abin godiya. Haka ne, akwai meeting by 12, komai zai bayyana. Allah ya kai mu."
Tashi yana makale hannunsa a baya, ya dawo har inda take. Sun ya daidai kunnenta a hankali ya ce, "Get ready, patience ina ya soma karewa. I need you by my side." Turo baki dai ya sa hannu a saman bakin. A adana su against next time. Yanzu ina gidan surukai ne, I have to behave. Ya faru, ta ce tana rufe ido. Me nayi? Ba komai, ta ce tana turo baki. Yarinya ta ji tsoro. Ya ce yana murmushi kafin ya juya ya bar falon. Limshi idan ta ta buɗe su. Kiran Anas ya kuma shigowa a karo na uku. Jingina ta yi sosai da kujera kafin ta ɗaga. Ni ke wulakantawa, ya ce muryar shi a shaƙi. Ba haka ba ne ya Anas, bana kusa da wayan ne. Shikenan, kin ce kina Abuja ko? Ki turo min address ɗin, zan zo. Na'am? Sai kin turo, ya kashe. Ya aka yi? Ami da ta fito da wajen Kamal ta tambaye ta. Wai ya Anas ne ya ce na turo mishi address, ban sanya zan ba. Tura masa mana, dama ina son haɗuwa da shi. Idan har aka tabbatar da babu aure tsakaninki da Faruk, to ba ki da miji sai shi, dan yaron yayi min. Murmushi tai ta rubuta address ɗin Amin na faɗa mata. Ba ta son jayayya da ita, amma ita ta riga da ta san hakan ba mai yiwuwa ba ce. Faruk ba zai taɓa ƙyale ta ba. Gwara ma ya Anas ɗin ya zo a yi ta ta ƙare. Dukan halin biyu sun hallara a babban falon gidan Alhaji Marwan. Kowa ka kalli fuskar shi yana cikin zulumin abin da ya tattara saka waje ɗaya. Mama ta fi kowa shiga tashin hankali, ko ƙoƙarin motsi ta kasa yi, sai rarraba ido take kamar tsohon munafuka. A gefen kafa ta Amal ta zauna, Anti Safiya da Mumi a kujera tusita, Jafar da Faruk a ƙasansu, sai Alhaji Marwan da Uncle Aliyu su ma a waje ɗaya. Dare da Hajiya Turai, sai Ami a kujerar ta ita kaɗai, Amina ta zaune dab da ita. Kamal na zaune shi ma a gefen Amin, ya ji ƙarfin jikinsa. Shigo Daɗi ya sa kowa ya sake nutsuwa. A tsakiyar falon suka wurgar da shi kafin suka juya suka fice. Dafe ƙirji mama ta ganin wanda bata taɓa tunani ba. Kuka Amal ta sa ta yunkura za ta wajensa, Daɗin ya dakatar da ita. Kar wanda ya motsa daga inda yake. Kuma wata ta zauna ta cigaba da kukanta ƙasa ƙasa. Ta suwa da ta yi ta tsaya a kansa. Yana ɗagowa ta taska masa mari, ta kuma taska masa kafin ta saka kuka. Tare da kai Adam. Kuma da ita wajen zaman da Daɗi yana duban kowa na falon. Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, abubuwa da yawa sun faru ba tare da sanin takamaiman abin da yake kawo faruwa hakan ba. To alhamdulillah, a yau komai zai bayyana kansa, duk wasu kulle-kulle za su warware. Adam, muna son kai mana bayanin dalilin da ya sa ka raba Aminatu da iyayenta. Cin amana ta suka yi. Su waye? Mutanen da ke ƙoƙarin binne boyayyen sirrin su hau kai su zauna suna rayuwa ingantacciya ba tare da tunan komai ba. Marwan da Fatima, kun yaudare ni, yaudara mafi muni. Babu wanda ya tausaya min balle ya tsaya tambayi ba a san gaskiya komai. Tabbas na yi kuskuren aminta da kai. Na ɗaukake ka fiye da kowa. Soyayya muka yi mai tsafta, babu wani abu mai kama da rashin kirki a ciki. Zuwa lokacin da muka riga muka gama aminta da juna, kai na fara tuntuɓa da maganar, ya nuna Alhaji Marwan. Kai na shawarta har ma na baka wuƙa da nama wajen neman ta, haɗe da adres ɗin gidansu. A matsayinka na wannan ɗauka babban wa kuma uba. Kai min, ka je ka ɓata ni a wajenta, sannan ka nuna musu tarin dukiya, ka aure ta, ka raba ni da ita. Shin akwai adalci a nan? Tun daga lokacin na fara neman hanyar da zan lalata maka komai da ka mallaka, ban samu dama ba. Lokacin da na fuskanci Fatima na ɗauke da juna biyu, na yi baƙin ciki sosai, na kuma ƙudiri aniyar ɗaukar fansa ta ko da zan mutu garin haka. Hakan da ni kaɗai na san na gama da ku, rayuwar kunci da talauci da kaskancin da ƴarku ta yi. Sannan na sa aka rufe mahaifarta saboda bana buƙatar ku ci gaba da haihuwa. Ni ne canja 'ya'yan, na ɗauki taku na ba da inda na san ko kare kuke kiwo ba zai irin rayuwar nan ba. Yanzu wannan dalilin ya isa ka lalata min rayuwar 'ya? Kai ka san zafin so, ka san yadda yaudara take da ciwo, baka sani ba ko? Ban taɓa da na sanin abin da na aikata muku ba. Kun cancanci fiye da hakan ba. Kuka ya hana Ammi magana, san bata taɓa tunanin hakan zai zama babban matsala a rayuwarta ba. Yanzu dama rashin haihuwar ta Adam ne? Bayan raba ta da yadda dai har da ƙarin wannan? Sama da ƙasa kawai numfashin take yi, duk hankalin kowa ya koma kanta. Kamal duk ya rikice, duk dauriyarsa sai je yana neman kasawa. Menene alaƙa auren Aminatu da Faruk da kai? Shiri na ne, ni na kulla komai. Ban ɗauka zai so ta ba sai da na fuskanci yana santa, sai na ƙoƙarin ɗora Amal akan turba soyayyarsa. Mu muka aika mata da takardar saki, muka yi komai cikin tsari saboda ina so ta yi rayuwa cikin kunci har sanda za ta mutu. Tashi Faruk yi, Daɗi ya sa hannu ya dakatar da shi. Sami ya ƙi ma kallon daɗin Hassan da ya damƙe shi. Kai ne kai mun wasa da rayuwa kamar ka samu ƙwallo, ka ɓata min lokaci da komai akan wani banzan dalilin kamar tushe. Sake shi Faruk, Daɗi ya daka masa tsawa. Sakin sai ya koma ya zauna. Menene alaƙar ka da Hajara? Ina tunanin na amsa maka wannan tambayar ɗazu, ko da yake bari na maimaita. Zafin ranka yasa na yi amfani da kai wajen kawo maka bar gurbi na kuma tabbatar da ka yarda da ni. Hajara yarinya ta ce, ni nake sa ta komai kuma da ita muke komai. Ita ta taimaka min wajen ganin komai ya zo min da sauƙi. Ita ta kai takardar sakin Aminatu ita da aminiyarta. Sai dai bata bari Aminatu ta ganta ba saboda bacin rana. Haka ma da iyayen matar da ta riƙe Aminatu. A taƙaice dai duk wani abu kai ne, kai ne ka raba Aliyu da ƙasarsa, ka raba ni da Abida, kai ne ka shirya komai. Aliyu ya yi ƙoƙarin shiga abin da babu ruwansa, ganin zai kawo min cikas ya sa na batar da shi, ta hanyar da zai daɗe kafin ya waiwayo gida. Ban aikata wa Abida abin da kake zargin mu ba. Na yi amfani da hakan ne wajen saka maka zargin ta, dan na san a irin zafin kanka ba za ka taɓa zama da ita ba. Duk wanda ya san sirri na, na yi ƙoƙarin ganin na nisanta shi da ku. Anta Abida ta shiga hurumin da ba nata ba, dole aiki ya biyo ta kanta. Wani irin sirri ne haka? Dade ce ta katse shi. Zan sanar da ku, ina roƙon gafara tun kafin ku san komai. Zuciyata cike take da nadama da dana sani. Duk da bawa baya gujewa ƙaddararsa. Na ɗau hakan kuma na rungume ta hannu biyu. Ina kuma fatan mutane da yawa za su ɗau darasi a cikin labarin da zan bayar.
Amma ina son Amal da Kamal su dan bamu waje. Idan ya so sai ku duba abin da ya dace. Shikenan, babu damuwa. Tashi suka yi suka shiga ciki sannan ta fara. Mu huɗu ne a wajen mahaifinmu, mata biyu maza biyu. Bayan aure na Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa. Tun daga lokacin riƙon ƙanwata Habiba ya dawo hannuna da mahaifinku. Muka ci gaba da rayuwa tare. Bayan wani lokacin ƙanin mahaifinku Adamu shi ma ya dawo gidan da zama. Hakan ya ba su damar sabo da juna da ƙanwata, har na fuskanci akwai soyayya tsakaninsu. A kwana tashi Hassan da zance ya fasu, muka yi murna sosai ni da mahaifinku. Sannan aka hau magana auren gadan-gadan. Duk shirye-shiryen da ya kamata iyaye su yi wa 'ya'yansu ni da mahaifinku mun yi. Har zuwa lokacin da aka saka biki ya zo. Daga cikin gidan aka cire musu wajen da aka gyara musu suka tare abinsu. Mahaifinku ya kasance mai tafiye-tafiye, hakan ba ƙaramin takura min yake ba. Tunda a lokacin ina kan ganiyar ƙuruciyata, haihuwa ta biyu kawai. Sosai nake cutuwa da tafiyarsa, sai dai kunya da nauyi ya hana ni sanar da shi. Haka muka ci gaba da zama ba tare da na sanar da kowa ba. Wata rana da daddare bayan kowa ya kwanta, na zabga tagumi ina tunanin abin da ya dama. Habiba ta shigo ɗauke da leda. Kamar koyaushe idan Adam ya siyo mata wani abu ni ma sai sun miƙo min. Hakan yasa na gane ko ledar mece ce. A gefe na ajiye don san ban da ra'ayin ci a halin da nake. Zama ta ɗanyi maka taɓa hira kaɗan kafin ta yi min sallama. Har ta je ƙofa sai na tsira ta nace ta turo min Adamu idan ta koma, zan aike shi ya siyo min maganin sauro. Da ta amsa ta fita, bata jima ba sai gashi ya shigo riƙe da ledan maganin sauron. Karɓa ne na ajiye sannan na buƙaci ya zauna mai hira. Dariya ya zauna muna tattaunawa har zuwa ƙarfe 10 na dare. Kamar yadda addini ya ce, idan mace da namiji suka keɓe, to lalle na ukunsu shedan ne. Hakan ce ta faru da ni da kanin mahaifinku mun farga ba, har sai da mai afkuwa ta afku. Shigo Habiba da ihun da ta ne ya ankarar da mu kuskuren da muka tafka. Lalle wannan ita ce bakar ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Rintsa ido suka yadda labarin ya bige su, baki ɗaya kunya ta mamaye su, babu wanda ya iya cewa ƙala har zuwa sanda ta dora. Ba zan iya tantance muku kalar tashin hankalin da muka shiga ba. Washe gari sai ga mahaifinku ya duro. Daurewa kawai muke muna farin ciki amma babu wanda yake ciki. Kwana biyu tsakani Habiba ta hau ciwo mai zafi wanda zallar tashin hankali da firgici ne ya haifar mata da shi. Haka muka yi ta faman jigilar asibiti da ita har mahaifinku ya koma. Ba laifi ta samu ɗan sauƙi sai dai ba ta balle a'a. Kullum ba ta da aiki sai kuka, komai ya tsaya mana. Walwala da farin ciki ya yi ƙaura daga gidanmu. Kwatsam sai ga ciki ya bullo wanda ba da tantama cikin Adamu ne. Tashin hankali da ba a sa maka rana, wannan wani irin tsautsayi ne. Ashe ita ma Bibi tana ɗauke da nata cikin. Abin ya haɗe mana sosai, kullum sai dai mu zauna mu yi ta kuka har zuwa lokacin da haihuwa ta zo mata. Tsananin hawan da jinin ta yi sa ta jijjiga, bata kai ga haihuwa ba Allah ya karɓi ranta, daga ita abin da ke cikin ta. Mun yi kuka mun yi da dama mara amfani, kwana 7 tsakani shi ma Adamu ya bi ta. Ni dai kamar zarariya haka na zama. Ciwo ne ya taso min gadan-gadan cikin wata 7. Ne ta addu'a Allah sa ya mutu kafin ya zo duniya, sai dai kash Allah ya kaddara sai ya taka doron ƙasa. Haka ya zo da rai matsayin ɗan mahaifinku. Na yi nadama mara amfani, na roƙi Allah gafara, na yi kuka sai da idanuna suka kafe. Na ci gaba da ɓoye gaske abin gudun kunyar duniya. Bayan abin da Adam ya aikata ne ya sa tsoron Allah ya daɗa kama ni. Dama na san bashi da gadon mahaifinku, sai dai na kasa sanarwa kowa. Ganin lokaci na ƙure min yasa na yanke shawarar sanar da kowa waye Adam. Amma kafin nan sai na fara kiransa na sanar da shi komai. Na kuma nuna masa lalle kai da Aliyu kuna buƙatar ku sani. Ban sani ba ashe ba zai taɓa amincewa ba. A lokacin ya yi iyakar ƙoƙarinsa wajen roƙona akan na ban maganar. Ganin na kafe ne yasa shi ya shiga barazana da rayuwarku. Sana abin da ya faru da Abida sharri ya yi mata. Kasancewar ta ji dukkan abin da muka yi magana a kai yasa ya ɓata mata suna. Saboda yana so ta yi nesa da rayuwarmu. Na san komai sai dai ba zan iya buɗe wa kowa ya sani ba. Barazanarsa ce ta hana na aiwatar da komai. Na ci gaba da zama da taban a zuciyata. Dan Allah ki yafe min Abida, ban kyauta miki ba na saka alkhairi da shari. Ki yafe min, ban kyauta ba, ban yi halacci ba, sai dai babu yadda zan yi ne shi yasa. Hakan shine kaɗai mafita a gare mu baki ɗaya. Alhamdulillah, Uncle Aliyu ya ce na murmushi. Tabbas wannan ranar na jima ina jira, ko a yau Allah ya karɓi na zan yi farin ciki matuƙa. Shiru wajen ya ɗauka kowa da abin da yake masa yawo a kai. Ta gefen ido Daddy ke kallon Abida cike da nauyi da kunyarta. Juyawa ta suka haɗa ido ta yi saurin haɗe fuska ta miƙe. Ina ganin ban da hurumin shiga rayuwarku. Wannan abu ne da ya shafi family ɗinku. Saboda haka ni zan wuce, Allah ya ƙara rufa asiri. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Ina kuma matuƙar godiya bisa ga yadda kuka ringa jajantawa da fatan alkhairi gare ni bisa ga wannan ibtila'i da ya kusa afkawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara kiyaye mu. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 23. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.